Barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyon insha Allahu zan mana bayani akan yadda mutum zai saida dalarsa a Binance. So kada ku manta ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Online Arewa Teach taku ce. So yanzu bari mu je a gurguje. Idan muka je ga wajen asset ɗin. So da farko kuɗinka sai ya kasance yana funding wallet. Wannan unified trading ɗin nan shine inda mutum zai wannan. Za ka sa, ya yake da suna? Za ka yi trading, za ka dawo da kuɗin ya dawo nan. In kuma za ka withdraw ɗin kuɗi ko za ka yi shi P2P ka saida, dole sai ya kasance a nan. So ga wajen transfer nan inda za ka je ka mai da shi inda kake so. In yana nan ne ka dawo da shi nan. In yana nan ne kana so ka yi trading ka sayi wani coins daga nan sai ka dawo da shi nan. So yanzu mu dai gashi nan yanzu dalar mu tana funding wallet. To ba buƙatar mu je muyi wani mai da shi wannan. So abin da kawai za ka yi shine za ka shiga deposit. Gashi nan inda aka sa deposit. In ka shiga deposit, so deposit sai ka zo ka shiga P2P trade, P2P trade. So amma idan kai sabo ne ba ka taɓa yi ba, yau za ka fara P2P, so akwai buƙatar za ka cike detail musamman na bankin ka inda za ka yi receiving ɗin kuɗinka. So ni da yake already na riga da na sa. So saboda haka idan ka shiga P2P za ka shiga saman nan, za ka shiga nan wajen dot ɗin guda uku, sai ka shiga user center. Na farkon nan user center. To ga payment methods. So nan za ka shiga ka zaɓi hanyar da za a yi payment ɗinka, ka zaɓi bankin da ake so. In PalmPay ne, in Access ne, duk wani banki kake so za ka shiga ka wannan. So na san mutum bai iya, waɗanda ba su iya cikewa ba ma, so ba shi da wahala da ka shiga za ka cike shi. Gashi nan bari dai mu shiga to ku gani. So gashi nan ni za ku ga na sa banki, gashi nan banki na na sa, za ku ga PalmPay na sa. To za ka iya sa ko banki nawa ne. Zan iya adding payment method again ko account nawa kake da shi za ka iya sawa. In ka tashi P2P misali za ka iya zaɓar banki a cikin bankunan da ka sa ka zaɓi wanda kake so a sama kuɗin. To amma ni na yi amfani da PalmPay ne. Saboda haka za ka zo nan ka saita, za ka taɓa add. Gashi nan za ka bayanan ka, sunanka, account number ɗin, branch na bankin wannan. So idan PalmPay ne ko Opay, name za ka sa sunanka na bankin. Account number shine number wayarka ko in Opay ne ko PalmPay. Sai bank branch, bank branch shine za ka sa online banking. Za ka sa kawai online banking. Sai bank name sai ka sa PalmPay ko Opay. Ba shi da wahala. So bari mu je P2P ɗin. So idan ka zo P2P, idan ka zo P2P, yanzu mun zo, to yanzu siya zamuyi. In sha Allahu zan muku bidiyon akan yadda ake siya. Next video in sha Allahu akan yadda za ka sayi dala ne. Yanzu zamuyi akan yadda za a saida ne. So za ku ga nan ga buy ga sell, ga buy. To yanzu yana kan buy, to sell zamuyi sai mu taɓa sell. To in dai ma ka fahimci yadda ake saidawa ɗin, to siyar ma ba zai baka wahala ba. So yanzu mun zo, to in ka zo yanzu gashi nan ga kasuwa nan, ga farashin kasuwa nan kowa da yanayin farashin nasa. To kai ba ruwan ka da waɗannan. Kawai abin da za ka yi shine ka shiga wajen amount ɗin nan. So misali zan saida dala kamar dala 28. Sai in kimanta 28, zan iya sa 45,000. Dalar ta haka za ka iya zuwa ka je ka buga ta. Misali in farashi yana kamar yanzu farashi na 1,528, sai ka je ka buga sau adadin dalar taka. Sai ka kuɗin in naira sai ka zo ka sa naira a nan. Ni na yi estimate nan ne, estimating ne kawai ne na sa. So amma duk ɗaya ne in za ka estimate in kuma za ka wannan, so sai ka sa. So gashi nan na sa. To in ka sa ga kuɗin nan za ku ga ya fito. Gashi nan 45,000. To sai ka zo nan sai ka duba. Abin da ake so a duba shine na farko wanda za ka siya a wajensa ya kasance odarsa ƙalla ta kai irin ta haura 1,000.
Sannan ya kasance percentage ɗin ƙalla mafi ƙaranci a samu 99%. Yanzu gashi nan 100 ne percent ne da shi, amma matsalar sa order sa ga ɗari uku da ashirin da biyu ce. Amma yana da alamun bashi da matsala kenan. Wannan za ku gani order sa 4,000 da wani abu, amma ga nan percentage ɗinsa a 98, shi ma ba matsala. So kowanne zan iya saida mai, amma sakamakon na ɗan yi jinkiri wajen muku bayani, akwai buƙatar na yi refreshing. Maybe wani ya riga ya danna. Kun gani wannan an danna amma wannan ba a danna ba. So sai in shiga wannan in taɓa. So in na shiga na taɓa, sai ka zo in duka dala ce za ka yi ka danna all in duka ce. In kuma ba duka ba ce bai ka sa adadin ta a nan. In guda 10 ce ko biyar ko 20, to ni sai in sa duka. So in na sa duka za ku kuɗin ya kama 43,800 da wani abu. To ina so kuɗin ya zama daidai, bana so ƴan kwabanni su hau sosai. To sai in ɗan rage yadda zai zama daidai da daidai. So zan sa six, six, five. Yauwa, to kun kuɗin ya ɗan dawo 43,708. To zai iya turo mun ma ɗari bakwai ma ba matsala, takwas ɗin ba wani abu bane ba. Saboda kun san kwabannin ma wani lokacin saboda dokar da ake da ita akwai matsala. So bacin na wannan sai ka danna sell. Nan za ka sa bankin gashi nan, sai ka zaɓi bankin da kake so a sama kuɗin. Ni da yake na ce muku banki ɗaya ne PalmPay, to kawai zan danna confirm. To sai yanzu in taɓa sell. Yauwa. So yanzu na taɓa sell. To yanzu abin da za ka jira shine kawai ka jira a sama kuɗinka. In ya sama kuɗin, ka je bankin ka, ka tabbatar kuɗin sun shiga. Za ka ga nan zai danna cewa ya biya ka. Release ɗin nan zai buɗe. Ko da ke da bidiyon da zan wannan zan nuna muku. Zan tsai da bidiyon idan ya mun gama ya min payment ɗin, zan saki bidiyon in muku bayani. Haka haka dai aka gama. Kada ku manta ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Online Arewa Tech ta ku ce. So yanzu abin da ya kamata za ka danna ka shiga contact baya ɗin nan. So gashi nan "I'm online, no third party payment, please drop your phone number." So ya ce wai ai mai drop phone number. So za ka iya mai dropping ɗin phone number ɗin. Ko da yake ma ba za ma bari ma rabu da shi. So wasu 'yan wulaƙanci ne tunda kun san time ne. Yanzu ga time, kafin time ɗin nan ya cika ake so ya biya kuɗin rabin awa. To wasu 'yan wulaƙanci maybe suna busy ne ko wuri kuma dai wani abu ne dai, sai su ƙi sa da wuri, sai time ya ja sai kuma su zo su sama. So gashi nan. Gashi nan za ku ga gashi nan wanda zai biya kuɗin, gashi nan Obinna Favour Eweya ne gashi nan. Shine zai sayi dalar. To yanzu zan tsai da bidiyon. In ya biya kuɗin zan saki bidiyon in ƙarasa muku bayanin yadda ta kaya a wannan ciniki. Gashi nan dai abin da ya sa mun 43,708.44. Saboda haka yanzu zan tsai da bidiyon, yana sawa zan saki bidiyon ku ga yadda ta kaya. So insha Allahu bidiyo na gaba kamar yadda na gaya muku zan yi shi ne akan yadda za a siya. To kamar yadda kuke gani gashi nan transaction history. So ga kuɗin nan an turo mun. Kun gani Obinna gashi nan ya sa mun kuɗina 43,078. To kamar kuɗin ma bai kai ba. Bari na wannan, bari mu shiga mu duba mu gani. To sai kuna fa dubawa fa. Kun ga yanzu na ga kamar kuɗin bai kai ba. Bari mu dai mu shiga mu gani dai. So saboda haka harka ce ta wannan in ka sake ka saka wa mutum bai baka complete kuɗi ba ko kuma wannan, so gaskiya akwai damuwa. So yanzu za mu je mu gani shin ya biya kuɗin daidai ko bai biya ba. In bai biya ba gaskiya ba zan saka masa ba sai ya cika ragowar kuɗin.
Bari mu koma ciki mu gani. To kuɗi zai kama 43,708. Da sai turo ya turo 43. To maybe yayi mistake ne. Gashi nan da 78. To bari in gaya mai, bari in mai magana. So bari in tsaida bidiyon mai magana ya cika samun kuɗina sai mu ɗora. So wani abu da zan nuna muku a nan shine, kun ga yanzu inda ace ya biya mun kuɗina, to zan zo in taɓa release ɗin nan, zan saka mai kuɗi. In bai sama kuɗinka ba, kar ka sake ka taɓa nan, kar ka sake ka taɓa ka saka masa. In ka je ka taɓa ka saka masa, to shi kenan. In kuma ya ce ya sa ma ba ga kuɗin ba, za ka zo nan contact baya ɗin nan, za ka je kuyi chatting da shi. Ku je ku tattauna ya za ka iya turo ma da wannan payment proof. In ka ga zai baka matsala ko scammer ne ko wannan, sai ka zo ka danna order dispute ɗin nan. Ka je ka yi wannan, ka je ka yi appeal ɗin shi. Su Bybit su shiga tsakani. Wanda shi ma in sha Allahu indai muna tare zan muku bidiyo yadda ake, tunda ni kaina ina cin karo da irin waɗannan. To duk sanda na ci karo da su zan yi bidiyo, zan nuna muku yadda ake fafatawa da su. Yanzu zan tsaida bidiyon kada ya tsayi. Zan mai magana ya cika mun kuɗina sai in zo muku bayani yadda za ku saka mai. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi chatting da shi. Ya ce min "Please confirm payment and release USDT." Ma'ana wai in yi confirming ɗin kuɗin da ya turo sannan tura mai. So sai na ce masa "Oga, payment not complete, you send me gashi nan instead of." To sai ya ce min "Hold on, hold, hold, let me confirm." To na ce mai so yanzu gashi nan na ga kamar kuɗi ya shigo account ɗina. Gashi nan ya ƙaro min 630. So gashi nan 630. To in aka haɗa kuɗin zai zama kenan, yayi wannan, ya biya duka. So yanzu zan je in saka masa. So yanzu zan je in saka mai dalar. To sai ka zo ka danna wannan. Ka danna release now. Sai ka zo ka yi tick ɗin nan. Nan ma ka yi tick sai ka danna release. Sai ka danna acknowledge ɗin nan. Shi nan zai ɗan yi loading. So za ka je Google Authenticator ɗinka ka je kwafo. Za muyi sauri, Allah ya sa kada ya katse saboda wayar ta tana da nauyi. So za ka je kwafo. Kana sawa already. To gashi nan. Allah ya sa kada ya dawo baya. So ina ga ai ko ya dawo baya saboda wayar ta yi nauyi sosai. Ya dawo da ni baya. So bari in tsaida bidiyon. Ɗan goge wani abu. Yauwa, idan ya dawo da kai baya, abin da ya kamata ka yi shine hanyoyin da ka bi ka zo P2P ɗin, to za ku zo nan. Ko da wani abu ya sa ka fita, in ka zo nan ga nan one, to order tana nan kenan. Sai ka taɓa. In ka taɓa ga order nan sai ka taɓa ta. So zai dawo da kai inda za ka yi release ɗin. So gashi nan na taɓa ta. Gashi nan zan ƙara bi. Allah ya sa kada ya ƙara yi mana irin ta ɗazu. So gashi nan zan je in kwafo link ɗin na authenticator ɗin. So kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Online Arewa Tech ta ku ce. So gashi nan zan kwafi wannan ɗin, zan koma ciki. Bismillah. Abun nan gaskiya. So da an sa wannan code ɗin shi kenan. Ka mai releasing ɗin coins ɗin zai fita daga wallet ɗinka zai shiga wallet ɗinsa. Wannan na ga wayar tawa sai na ɗan rage wasu abubuwan saboda in ba haka ba zai yi nan ba.
So wannan shine bayanin a taƙaice. So kamar yadda na gaya muku, bidiyo na gaba zan muku bayani akan yadda za ku wannan, yadda za ku wannan, bani suna abun nan. Yadda za ku yi adding ɗin payment ɗinku. Zan samu waya wanda ba taɓa yi ba, zan muku bidiyo a kai sannan da wasu abubuwan da ya kamata. So daga nan kuma za mu shiga ɓangaren trading da sauransu in sha Allahu. Komai za mu na taɓawa in sha Allahu. Ku dai ku kasance da wannan tasha. Sannan ku yi subscribing yadda da zarar mun ɗora abu za ku ga notification cewa mun sa sabon bidiyo. To Allah ya bamu sa'a.